Haka ba ne. Ma'ana, girmamawar Ubangiji ba fa da dukiya ba ne. Haka tozowar Ubangiji ba da rashin dukiya ba ne. Idan kaga Allah ba mutum dukiya, ba shi yake nuna fa Allah yana son sa ba. Idan kaga shi kuma wannan Allah bai ba shi dukiya ba, ba shi yake nuna ba cewa Ubangiji baya son sa ba. Don so da yawa za ga yawancin jama'a a yanzu sun ɗauki cewa in an ga mutum da dukiya shine mutum ya yi albarka. San ba haka ba ne. Dukiya ba shine albarka ba. Yawa, dukiya ba shine. Kaga ga Annabi Isa, Allah ya kira shi cewa mubarakun, mai albarka ne. Annabi Isa mai yawan albarka ne, amma yadda malamai suka ce har ya zo ya kala rayuwarsa, aka ɗauke shi sama, ko gida bai mallaka ba. Ashe in albarka dukiya ce, za su fi kowa dukiya kenan. Yawwa, irin sai na Ali dan Abu Talib, wa fi su albarka, wa fi su matsayi? Dan uwan manzan Allah, halifan manzan Allah, Ali dan Abu Talib. Amma kuma sun ce yana da karanci wajen abun hannu. To ta nan za ka san ita dukiya Allah ma fi ba kafirai ita. Dan ya tabbata a hadisin Turmuzi, da a ce dukiya, wato duniya tana da kima a gurin Allah, da ko kofi ɗaya na ruwa Allah ba zai ba kafiri ba. Shi sa kalla, ahir, ba haka ba ne. Yawa, girmamawar Allah ba da kuɗi ba ne ko kuma wannan wadata ta duniya. Haka nan wulaƙantawar Allah shi ma ba da talauci ba ne ko rashi na so da yawa za ga wani masoyin Allah ne, masoyin Allah ne, kuɗi ne ma, amma ba shi da komai. Wani kuma za ka gan shi tataccen fajiri ne, kullum ba abin da ya sani in ban da sabawa Allah, yana rashin ladabi ga dukkanin wato hadara mafi girma, amma sai ka same shi dukiya ya rasa yadda zai da ita. To ba haka ba ne. Shi da abin da Allah zai girmama ka shine da imani, ya baka takawa, ka samu soyar Annabi, ka dinga bin Allah, kana kyautatawa bayinsa. To wannan ne Allah ya girmama ka. Ƙarshen kuma ƙarshen arziki, kuma ƙarshen arziki, ka mutu da imani, shi kenan an yi wadata wato.